Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin ikon Allah zan kawo ɗan taƙaitaccen bayani akan maganin gonorrhea. Kamar yadda aka sani, gonorrhea wani nau'i ne na sanyi wanda mafi yawa yana damun mutane maza da mata, wanda ita wannan lalura mafi shaharar hanyar da aka fi gane ta shi ne mutum ya riƙa fitar da farin ruwa ta gabansa a yayin da ya je ba haya. Da yawan lokaci bai fiye faruwa idan mutum ya je zai yi bawali ba, sai in mutum ya tsuguna zai yi ba haya a yayin da ya yi nishi, ko bayan ya yi fitsari ne ko kafin ya yi fitsari ne, yayin da mutum ya yi nishi sai ya ga wani farin ruwa yana fitowa ta gabansa. Wannan farin ruwa nau'i biyu ne, akwai wanda za ka gan shi ya fito a tsinke, babu yauƙi kuma babu kauri, yana da yanayi irin na wato kamar a tsulawa kamar farau-farau haka misali, ko kuma ƙullun koko a tsula masa ruwa. Wani kuma za ka samu yanayin abin da yake fitowa daga jikinsa yana iya kasancewa mai yauƙi ko mai kauri ko mai guda-guda, ko kuma ka gan shi yana fitowa kamar wato dusar awara, musamman a wajen mata. To wannan yana faruwa ne a yayin da ya kasance ko da a ce akwai nau'in wannan sanyi a jikin mutum, to ya kasance kuma irin mutum ya jima bai yi aure ba, wato ya zama kamar akwai mataccen sperm a mararsa, sai hakan ya riƙa faruwa. Sabida haka zan bayar da ‘yan taƙaitattun magunguna waɗanda za a iya yin amfani da su domin kawar da waɗannan matsaloli cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Magani na farko shi ne wanda mata za su iya yin amfani da shi domin kawar da wannan matsalar daga jikinsu. A ɗan taƙaice zan yi wannan bayani. Idan aka ce a taƙaice shi ne wato agajin gaggawa kenan. Idan mutum ya tsinci kansa ko kuma idan mace ta tsinci kanta a cikin irin wannan yanayi, abin da ake amfani da shi shi ne saiwar tumfafiya da saiwar bindazugu. Akan ɗora su a wuta, sai a tafasa da ‘yar jar kanwa kaɗan, daga nan wato sai a tace ruwan, mace ta riƙa sha rabin kofi da safe, rabin kofi da rana, kuma rabin kofi da daddare. Daga nan kuma sai a samu wato man tafarnuwa a haɗa da baƙar kanwa, ma'ana kanwa irin wacce ake yin kunun kanwa da ita, ba ungurnu ba, ba jar kanwa ba, sai a tafasa, sai mace ta riƙa yin tsarki da shi. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi daga irin wannan matsalar. Shi kuma namiji abin da zai iya yin amfani da shi shi ne, na farko za a samu saiwar zogale, na biyu za a samu saiwar ɗoɗɗoya, wato wannan ciyawar mai ƙamshi wacce ake kira da Larabci wato raihan, wasu kuma su ce rauhan.
Sannan abu na uku, saiwar rai ɗore, sanga-sanga, ko kuma a ce rai-rai, duk sunansa ne, amma ainihin sanannen sunan shi ne rai ɗore. Sannan wato abu na huɗu daga cikin abubuwan da ake haɗawa a cikin wannan haɗi shi ne ‘'yar jar kanwa ‘'yar ƙanƙanuwa. Waɗannan saiwoyi guda uku, wato saiwar rai ɗore, saiwar zogale tare da saiwar ɗaɗɗoya, sai a haɗa su, in son samu ne a dunƙula su yawansu ya zama nau'i ɗaya, sai a zuba a cikin ruwa, a sa ‘'yar jar kanwa ‘'yar kaɗan, a tafasa, in ya tafasa sosai a tace a riƙa sha. Ana shan wannan magani cikakken kofi irin kofin shayi, kofi ɗaya da safe, ɗaya da daddare, ma'ana dai sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda, mutum in yana amfani da wannan ana samun sauƙi sosai da gaske, kuma in Allah ya so za a rabu da wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sabida haka a nan zan ɗan taƙaita da wannan bayani, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.